Yogurt da muke sha, mafi yawa suna sa wannan gelatin ɗin. Mun taɓa zuwa bincike wani kamfani na irin wannan yogurt ɗin a wata jiha, a wani kamfani. Da muka je, mun je certification ne na halal don tabbatar da abin da suke yi cewa halal ne. Sai a sa irin logo ɗin nan na halal, za ku gan shi a kayan da ake kawowa a ƙasashen waje, za ku ga an sa masa halal, ma'ana an yi bincike an tantance. To mun je irin wannan ziyarar ne. Ko da muka je, aka ɗauko, aka kira production manager, muka ce ya ba mu list na ingredient ɗin da yake amfani da shi. Da gaggawa sai je ɗauko raɗo-raɗo yana duba, sai muka ga gelatin. Muka ce, "Ina source ɗin gelatin ɗin naka?" Sai shiru. Da ya ɗauko pack ɗin, made in China ne. Bayaninsa kuma asalinsa na menene? Wannan dai na aladen ne. Kuma mutane suna ta kurɓa suna jin daɗi, mutane suna sha suna jin daɗi. Watakila ma wasu ku sun sha a nan. Ba zan kama sunan kamfani ba, ba zan kama sunan waje ba, saboda kar ya zama matsala ga kamfanin, ko ba haka ba? Misalin da nake nufi, shi lokacin da ya kawo mana, ya kawo mu duba, a tunaninsa ya kawo ne don ya burge mu. Da muka ce ya kawo pack ɗin, ya tafi ya ɗauko mana pack ɗin yadda yake daga China. Muna duba source ɗin shi, gashi nan, daga ina ne? Daga China ne. Don haka na ina ne? Yawanci na alade ne, kuma an zuba a cikin yogurt. Kai ka sha kana jin daɗi, nage daɗi goma. Wannan nage ka shanye roman alade. To banda ɓangaren yogurt, kamar yadda na faɗa muku, chocolate yawanci da muke sha ita ma akwai. To daga cikin matakan da ake bi a mataki na duniya yanzu, wannan business ne wanda ƙasashen musulmi da musulmin da suke rayuwa a ƙasashen da ba na musulmi ba ma suna amfanuwa da shi, ta yadda duk abin da za a kawo musu ba su yadda haka kawai su ci ba, sai idan sun ga logon halal. Shi kuma logon halal ɗin nan amana ce na wakilan da suka je suka duba, suka tantance, sannan suka aminta, suka ce ƙarƙashin jagorancin hukumomi an yadda su sa wannan, cewa sun bincika sun ga matakan da ake bi tun daga raw material ɗin da ake amfani da shi har ya zuwa processing value chain ɗin, har ya zuwa finishing da packaging da logistics, har ya kai kan kantar da zaka siya. An tabbatar da cewa wannan abun babu wani abu na haram, babu kuma abun da zai cutar da kai. Saboda me? Saboda abubuwa ne guda biyu: akwai halal, akwai tayyiban. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan, sannan me? Tayyiban. To shi halalan shine halal, tayyiban kuma shine mai lafiya. Akwai abubuwan da ake kulawa da su, ba wai haramun ba ne. Bari na baku wani misalin abin da yake da alaka da tayyiban din. Duk abin da zai iya cutar da ɗan adam a rayuwarsa, ko da ba haram ba ne ko, to wannan shi ma ai zai taɓa lafiyarsa, bai kamata a ci ba, ya shiga ƙarƙashin tayyiban. Daga cikin abin da muke ci, shi ma ba zan kama suna ba, amma na bar ku ku yi nazari. Akwai robobi da ake zuba madara, wacce yawanci a ƙananan ƙananan robobi ake a sa ta a package, a sa a leda. Ba zan kama suna ba. Za ku ga yawanci ana sa wa yara in za su tafi makaranta a cikin lunch box ɗinsu. Kun tuno ire-irensu? Yawwa, kar ku faɗi suna, ba ruwana. Ka san in ka san doka, yawwa, matsalar lawyer kenan, komai yana taka tsantsan. Yawwa, in ka san doka ba za ka yadda kai ba. Wani sai ya zo yanzu ya ta faɗa sunaye yana kamawa. To akwai matsala, in suka kai ka kotu sai ku je ku yi ta wallahi tallahi. Ba ruwana, ni kwatance na yi, ban kama sunan kowanne kamfani ba. In kai ka fassara ka gane, ka gane, kuna ganewa? Ka tuna madara, nono, ko wanda ya zama kindirmo, ko madara wacce take tsala, ka ajiye ta a rana, bayan awa 3 ka dawo, me za ta yi? Na'am, ba za ta lalace ba? To amma ya aka yi shi ita wannan madarar taka da kake ba wa ɗanka, aka sa ta a rana, aka taho da ita tun daga kamfani, daga inda aka kera, aka yi packaging ɗinta, aka ɗoro ta a mota a rana, aka shanya ta tare da ruwan roba da sauran lemukan roba, ko ta yi sati 3, sati 4 a waje, rana tana dukanta, ta huce, ta ƙara rana, ka taɓa ganin ta lalace?
Baka tambaya ba? Kai baka tambaya ba, shi wannan irin nono ne? Wannan irin nonon da ka sani ne kuwa kwasam? Anya? To matsalar ita ce akwai abubuwan da ake sawa na additives, abubuwan da suke taimakawa abin kada ya lalace, da preservatives. Waɗannan abubuwan da ake sawa, asali wanda aka yi su for human consumption, na ɗan adam, kaɗan ne ake so a sa wanda ba zai iya cutar da jiki sosai ba. To amma su kuma tunda suna so abin ya daɗe, kuma ko ya sha wahala kada ya bada matsala, to sai a zabga masa, a zuba da yawa. Kullu mazdada ala haddihi in qalaba ila diddihi. Ba yadda za a yi ka zuba wannan abun da yawa, kuma duk gaba ɗaya mu muna ci gaba da amfani da shi. Wallahi da wannan gwara ka yi kunun zaƙi, a nemo robobin ka dinga ɗaurewa yara suna tafiya. Ka san kai dai dama gasara ce ta gero da sukari ka zuba, sai ɗan abin da ba a rasa ba na kayan ƙanshi ka sa masa a roba, kawai ya je ya sha. In ma irin wannan roba za a ƙero, za ana siyar da ita, kai ma kawai ka zuba masa, kawai ya je ya dinga.